Yau ni na fi ma kowa murna da na tashi da safe na ga an ƙara kuɗin mai. Na ce kaga subsidy daidai ne, ƙarin kuɗin mai alheri ya zama mana. In son samu ne ni mai ya tafi 1,000, musu ya ƙare. Kowa shi ya shiga hankalinsa. Da na mun wanda da ya fara haka. Ni na fi son ma a irin harkar nan akwai a 'yan arewa hankali, dama 'yan kudu wayayyu ne su a harka. Farko yana son tsohon gwamnan jihar Kano Ganduje, dan girman Allah da ni ba alfarma ɗaya a mai ministan kuɗi. Mu ji daɗi, ministan kuɗi.
So ba irin barin iya comparing kaina da
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina Ka zama abokin gaba.
Sun min magana a waya.
Suka neme mu.
Na je na ci wani
Wannan ba. Dai abu.
Mun rabu tukunna mun.
Matakin da zai ƙara.
Kuna tare da wala rabin atashiya comedian wanda aka sani da na gidan Buhari, amma yanzu na bar Buhari na da Ahmed Bola Tinubu, kashin nufi ne na Allah.
Na, za mu so mu ji tarihinka a taƙaice.
Tarihi na, ni an haife ni a jihar Kano, kuma inda na fi girma na yi wayo a jihar Legas a Fafa.
Na'am, to ya gwagwarmayar rayuwa ta kasance?
Rayuwa na ga abubuwa kala-kala. Har bidiyo aka yi aka ce an kashe ni, na fito na ƙarya na ƙaryata. Wai Bikinafa sun ɗauke ni na je Zamfara taron zaman lafiya na biyu.
To daga sai ka je Zamfara?
Na je Zamfara akan dutse ma na fito na yi bidiyo na ce ina Bikinafa su fito, sun ƙi fitowa.
Eh, to ya aka yi ka tsinci kanka a fagen yin wasan barkwanci?
Wasan barkwanci abubuwa normal.
Muna jin ka, ya aka yi ka fara?
Na fara?
Eh.
Comedy da wanda nake bidiyo nake irin normal comedy na wasa, na ga wannan bare kawo cece kuce, bai kawo followers, shi na da yaban gwamnati.
Kai ne kake ɗaukan bidiyon ko wasu ne suke tsara ma?
Ni bidiyo kowa na samu ina ba ya mun.
To Da ya ka fara?
ba wanda yake tsara. Da wannan na fara, da bidiyon waƙar Buhari ya dawo. Na ga abin ya kawo followers na ci gaba.
Ya kai wannan bidiyon?
Bidiyon farko ana irin wahalar kuɗin nan na fito na inda kai ƙarya ne mu akan Buhari bai iya a kashe mu ko a harbe mu ko a ƙona mu. Wani irin rana ne bai mana ba, musamman mu 'yan arewa mun ji daɗi. Tsaro mun samu shekara 8 ba abin da aka yi. Margata ne bai mana ba mu.
Wasu na cewa wai kamar wasu makusantan Buhari ne suke biyan ka kake yin irin wannan.
Sharri ne, mu Buhari na ji daɗi a mulkinsa. Ba abin da ban mallaka ba.
Eh, me ya faru? Faɗa mana daɗin da ka ji a mulkin Buhari.
Na ji daɗi a mulkin Buhari, an samu tsaro, ba Boko Haram, baya Bikinafa, baya hayaniya. Musamman 'yan arewa aka yi wa gatan ma. Manyan mukamai 'yan arewa ya ba suka yi wasa da damansu.
Kenan in sun yi wasa da damarsu ba a ci riba ba kenan?
An ci riba. Na gode wa Allah, na gode Muhammadu Janar Buhari. Ba Buhari, ni tsadar rayuwa har yanzu ba ta taɓa 'yan arewa ba. Ni yanzu na fara jin daɗin mulkin ma. In son samu ne, kwanon shinkafa ya tafi 3,000, buhun shinkafa ta Hausa ya tafi 30,000, ta Bature ya tafi 50,000, siga ya tafi 40,000, fetur lita ya tafi 5,000, gas ya tafi 10,000, kalanzir ya tafi 12,000.
Misali, kai duk kukan da talakawa suka dinga yi a lokacin Baba Buhari baka ji shi ba?
Ban ji shi ba, sharri ne. Ya musu gata, Buhari me bai musu ba.
Eh, misali me za a iya nunawa a ce Buhari ya yi?
Buhari ko a arewa ya yi. Buhari ko yanzu gidan yarin da yi da nan wajen Janguza Barrack, arewa aka yi wa gata.
Eh.
Manyan mukaman 'yan arewa ya gagara hoto ma misali zan kwatanta ma.
Ana magana cewa tsadar rayuwa ta ƙara hawa a zamanin mulkin sa, dala ta yi sama.
Ƙarya ne, sharri ne. 'Yan adawa ne, mahassada ne. Mahassada ne.
Wasu sun ɗauka cewa wai da kake yabon gwamnatin kamar wai kawai a wasa ne dama kake, ba a gaske ba.
Ba wasa, ni a gaske ne. Ni akan Buhari har zuwa an sare ni taƙewa she a hannu nan gashi nan dai.
Amma yanzu shi Baba Buhari ya san kana masa wannan yaƙin?
Ni Baba Buhari, abokanansu dai sun sani mutane da dama. Ni har wannan an bani fili a Janguza Barrack. Gaba soyayyar Buhari. An kai ni aikin haji kuma an wayar da ni, an koya min siyasa. Na nutsu a harkar mulkin Buhari.
To yanzu siyasar har yanzu kana APC ne ko kuma?
Har yau har gobe ina APC, amma a sama. A ƙasa ne ba na yi.
Saboda me ba ka yi a ƙasa?
A ba a ƙasa ba a mun komai ba, a sama ne aka mun.
A ƙasan wa kake yi?
Na a ƙasa ina Abba Kabiru Yusuf.
Wannan ba za a ce ka raba ƙafa ba?
A ba wani raba ƙafa. Idan mun Ni Abba ya mun rana, ya mun riga, ya mun wando. Shi yasa baran guje shi ba.
Eh, to amma misali su Kwankwasiyan me suka yi wa mutanen Kano da za ka yi su?
Kai Kwankwasiya ga su nan da yawa. Kwankwaso ya kai talakawa makaranta, me bai musu ba, ya ɗauki yara ya samo musu tuƙin jirgi. Ga shi ɗan unguwan ma na ci arziki. Ranar nan shi da ya kai ni Abuja a jirgi, da a mota nake zuwa. Yanzu a jirgi tiket ake ban free ma in shiga in tafi.
Wasu na cewa yanzu da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya hau, tun baka tsaya ka ga kamun ludayinsa ba kuma ka canza suna.
Eh, eh, na canza.
Anya kuwa ba a ce ka je yankan wuta ba?
A ba yankan wuta ba ne, ni Tinubu ya yi rana a Legas, ya yi aiki fa, na ji daɗi fa. A Legas ko ni a ƙofar gidanmu an yi titi, an sa mana fitilu a mulkin Tinubu, mun ji daɗi. Shi yasa baran guji mulkin APC ba a sama.
Eh, wasu na cewa kamar ko igiyar zato aka ɗaure ka da ita.
Ba igiyar zato ba ne. Yau ni na fi ma kowa murna da na tashi da safe na ga an ƙara kuɗin mai, na ce kaga subsidy daidai ne, ƙarin kuɗin mai alheri ya zama mana. 600 nan da 20 da ya koma alheri ya zama mana. In son samu ne ni mai ya tafi 1,000, musu ya ƙare. Man fetur kawai.
Saboda me?
Lita kowa ya ji daɗi, musu ya ƙare, a yanke hukunci.
Kana hawa mota ne?
Ni ina da mota, ni ban yanzu na fara jin daɗin mulki.
Anya kuwa ba a ce kana kira kanmu kana kira mana ruwa ba ne?
Hal ba wani ruwa, laifinmu ne mu muka yi Tinubu. Tinubu waye ɗan siyasa ne ya fitacce, ba a taɓa wayen ɗan siyasa kamar Tinubu ba a kudu.
To yanzu waye wacce ake gani?
Waye wacce fitacce ne fa. Mu canja kai je ga ministoci, ina sa rai ina remi alfarma in an tashi naɗa ministoci kamar mutum 100 in zai bayar, 'yan arewa mutum 10 nake so.
Saboda me?
Na farko yana son tsohon gwamnan jihar Kano Ganduje, don girman Allah Tinubu alfarma ɗaya a mai ministan kuɗi. Mu ji daɗi, ministan kuɗi. Me da fetur ya tafi 620 ake cece kuce a ƙasar. Mikiyan Tinubu ne, ma'ansaransa ne. To mu akan Tinubu rai zai iya bashi, ko a kashe ni, ko a rufe, ko a ƙona ni, ko a ɓatar da ni. Na gode Allah da mai ya tafi 620. In san samu ne ni a buƙata kamar fetur ya tafi 1,000 ma.
Kai kana sa rai da muƙami ne a gwamnatin Tinubu?
Ni na son mukami a mun shugaban wayayyu na siyasa a arewa.
An ce kwanaki wai Oshe Dubai ya baka waya.
To har biyo na aka yi nan da ya ce ya ban waya ne bidiyo, har biyo na aka yi a zo a ga wayar. Shi na fashe da kuka na ce wushe ya mun share ne na lemi mutane a lemi sulu.
Amma kai me ya faru asali akan maganar wayar?
A kan wayar kawai ɗan kira na ya zo ya ban ɗan 2,000 da ɗan lemo, ya ce ya ban 14 Pro Max, abin da zai janyo ya suna ni na janyo ya ɗaga akawun ɗinsa ya suna Oshe da wai.
Kai kuma ashe lemo fa maka aka baka.
Eh, lemo kwaɗayi ne kai na lemo.
To dama kakan je wajen wasu ne su ɗan baka 'yar 2,000 ko 3,000?
Eh, eh mana.
To ya abin yake kasancewa?
Yanzu gashi nan dai za mu tafi Abuja. Ni ma nan jiyan kai sunana ko za a mun ministan wayayyu na Afirka.
Wasu na cewa wai baka kishin Arewa.
Ni eh gaskiya bana kishin arewa. Arewa ne suke zagi na in na tashi bidiyo. Eh, eh.
Abin da ake so a ji shine wai duk wannan abin da ake kai me kake a bayan fage, wata sana'a kake?
Sana'ata gyaran system, shagon Bello Kano kan santa.
Eh, yanzu kenan idan kwamfutar mu ta lalace za ka iya duba mana.
Zan gyara muku sosai ma.
To me yasa ba za ka mai da hankali akan wannan ba kake yin tsokana?
A ba tsokana ba ne. Ni an ji daɗi ne a mulkin Buhari. 'Yan arewa mu aka yi wa gata, muka yi wa Buhari butulci. Shi yasa
Eh, ai har yanzu ba ka yi mana fashin baƙin wannan gatan da kake ta faɗa ba.
gata ga su nan an mana manyan titin dogo, to bari mu baka lissafi ma. Da titin Abuja ba macece ba, to ni na to daga Abuja na ga ana titin nan na fashe da kuka, nace har yanzu arewa mu ake yi wa gata. Ku duba 'yan kudu, wani 'yan kudu wahala ce wata iri ce ba su shiga ba.
Magana ake can fa sun amfana da tituna da aikin raya ƙasa da dama. Titin jirgin ƙasan nan ya je ko ina, mu ko nan har yanzu.
Ya zo arewa mana, gashi nan har bacci na yi fa a titin jirgin ƙasa nan na kudu zuwa Abuja. Ashe na tashi ko na ganni a Kano, nace Buhari waye a siyasa fitacci jarumi gwarzo, za a taɓa samun mai aikin Buhari kuwa? Shi Tinubu ne na kamanta adalci irin na Buhari.
Yanzu kai ka fara kewar shugaba Muhammadu Buhari,
Na fara kewa har yau har gobe.
to ba ka yi ɗan yi masa waƙa ba ko bidiyo?
A mun yi bidiyo da zai tafi na yi kuka dan a mulkin Buhari an koya min siyasa na nutsu.
Yanzu yau wane sabon bidiyo ka fitar?
Yau sabon bidiyo, na bidiyo na yi godiya da NNPC da mai girma Ahmed Bola Tinubu da kashin nufi ne na Allah akan zancen mai daidai ne cire subsidy nan da aka yi. In ba haka aka yi ba, ba za a samu Ci gaba ba a ƙasar.
Ayoyi cewa ake cewa yanzu an yi hakan kuma maimakon a ga ci gaba mutane sun fara ji a jikinsu.
A ba wani ji a jiki, nutsuwa ne, kowa shi ya shiga hankalinsa. Tana mun banda da ya fara haka. Ni na fi son ma a irin harkar nan akwai a 'yan arewa hankali, dama 'yan kudu wayayyu ne su a harka.
In ka ci wayo me kake nufi ne?
To 'yan kudu sun fi mu wayewa, ba sa taɓa shugabannin su zage su.
Anya ko ba a ce ko baka shiga su ma nasu ɓangaren ne ba a kafafen sada zumunta kana gani?
A ni na a kudu na girma, na gama na yi waye, na zama fitacce. To gashi yau ranar nan da muka je Dubai ganin likita, na je ganin likitan haƙori, ina zuwa daftan ya tambaye ni, ba kai kake bidiyon nan na TikTok akan Buhari ba? Na ce ni ne. Na gode wa Allah, na gode Muhammadu Janar Buhari na 'yan arewa 'yan wala akan marasa kishi dan Buhari ya canja kuɗi ake cece ku ce wai wahala ce, rashin adalci. Ƙarya ne, canjin kuɗin na alheri ne. Ga rafa 1,000, 100,000 yau Buhari ya ban, ya ce in je in huta shakata. Ga rafa 500, canji alheri ne. Duk wanda ba zai kai kuɗin kuɗi banki ba nan da 25 da wata ko 31 da wata za mu rufe karɓar kuɗi. Canji ya zama mana alheri.
Bayan haka sai gyaran kwamfuta da kake da abun nan, akwai wani abun kuma da kake yi tana ja ƙasashen waje kake fita?
Eh, muna so kaya abubuwa da yawa.
To ya kake fama da mutane a gari?
A gari. Wasu suna yabona, wasu suna tsangwama na, mun suna ce min dan wala dan shige in aka gani a hanya.
To me kake cewa?
Ni shere ne godiya, mu zo a yi hoto ma, wasu ba su lamba waya, duk an zama fans.
To akwai ƙalubale da ka fuskanta?
Kai na ga sunan kala kala. To ni in na tashi bidiyo ma na yi posting, yan arewa ne suka fi zagi na. To akwai wani bidiyo ma da na fito na yabo Buhari akan wahalar kuɗin da na nuna ƙarya mu kuɗi ya samu, sai da aka mun comment 5,000, ba wanda ya mun na arziki.
To yanzu a ƙarshe wace shawara za ka ba 'yan comment section?
Yan comment sai zan ba su shawara su daina zagin mutane. Ni a cigaba ma da zagi na, alheri ya zama mun zagi. Na yi sunan da ban taɓa suna ba.
Amma a ƙarshen ƙarshe bayan Dubai ɗin wane ƙasa da ƙasa kuma ka je?
Ni na je Saudiya, na je Dubai. A nan na fara sanin ma Oshe Dubai. A nan a Dubai.
A can ma Pro Max ɗin ne ba ka?
Na a can a ba Oshe ya ban 14 Pro Max, eh duniya ya ta sani an yi ruwa a fansanta. Kuma akwai wani yaro ya zo ya ce mana mu 'yan tashi ne, mu ba 'yan tashi ba ne, ya je ya duba, shi yake following ɗin 'yan tashi. Shi yake following ɗin 'yan tashi, wani yaron Indara. Ni sunan da na har yanzu yaron bai isa yayi ba. Na shiga gari da yayiwa, na yi suna, an gayyace ni show ƙasashe da yawa.
Waye babban abokinka ne a TikTok?
Babban abokina a TikTok shine Umar Badu Badu.
To wace babbar ƙawarka?
London.
Ana ta cewa wai a gefe ana ta gunaguni cewa wai a London ɗin nan ya kuke da ita ne, kuna da 'yan uwantaka ne?
No, no. Ita yayata ce. Nonon biyu a Kaduna.
Eh.
Yayata ce, babbar yayata ce.
An ce wai ita take liƙe ma.
Eh? Take me?
Ita ce take damun ka wai.
Wow. Ita ya dai ta wayar da ni ma a siyasan ma.
Eh, kenan ita janyo ka ka dawo Kwankwasiyya a ƙasa.
Ita ta janyo da ni, amma har yau har gobe ina nan ina cin arzikin Baba Buhari.
Me gaskiyar cewa ka fara santa?
A ni ba ita nake so ba, ni Murja nake so. Murja Kunya.
To ta san kana santa?
Murja ta sani farin sani.
Idan ta ga wannan bidiyon wane saƙo za ka faɗa mata?
Murja, zan tura saƙon gaisuwa, ni har yanzu ina son Murja Kunya. Ya abin da ake mana a Kankara State ba a dace ba. Na ga an shigo an ɗauki yara 600 a wata makaranta Special Spiritual Apprentice. Use education you can planted. Gaskiya a phone. This commander is P2 General Atasha Comedian for phone.
Ka ji Bamfa ya ce wai ko Nijar baka taɓa zuwa ba.
Wato babba, to sunan da ne a Nijar fa, a Maraɗi na yi makaranta fa, Maryam Abacha fa. Ba wanda bai sani ba a Maryam Abacha.
Wallahi ya ce wai a Dubai ina ka je? Muna Dubai yanzu.
A Dubai? Ka ce mai na je Dubai, babban birnin su Washington.
Eh.
GLKLL nake a irin ta Murja.
Wai wace shekara ka yi graduation a Nijar?
Graduation a Nijar 2007.
Su masu comment ɗin nan dai a dunƙule suke ma fatan alheri. Ya kamata ka musu godiya sai mu sauka.
Yan kome ina godiya, kun ƙara sa ni suna, amma za mu haɗu don haɗa wata walima Ta karɓar Ahmed Bola Tinubu zai zo waje na Arewa.
Eh.
Gyaɗi-gyaɗi nan za mu buɗe ofis ɗin fitattu.